Wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Labaran Ƙasa. A yau shirinmu abinda za mu tattauna ko abinda za mu yi waiwaye a kai shine ɓangaren abin da ya shafi siyasa. Na san cewa 'yan uwana matasa da masu sauraronmu da masu kallonmu za su ce yau me muka tsokano a cikin siyasa. To ba wani abu ba ne a abin da za mu taɓa a siyasar face abin da yake faruwa ga 'yan uwana matasa. Wato ta faɗar wani da muka yi hira da shi da yake cewa wani kirari da na je ne wa wasu matasa, sai na ji yana cewa dabbobi, mahaukata, jahilai. Sai abin ya bani mamaki. Wannan kirari in ji an ce dabbobi, mahaukata, jahilai, to me yake nufi, suwa kuma yake nufi? Sai na ji ya ce matasa. Sai abin ya ɗaure min kai, bani mamaki. Na ce matasan, matasa su ne al'umma fa. Sai ce ai baka tsaya ka ji ƙarshen magana ta da suwa nake ba. Sai ce mu matasa waɗanda suke bangar rigima siyasa. Sai na ce eh, lallai kan kayi magana. Ni zan ma ninka kalmomi waɗanda suka faka muni akan waɗannan matasa. Dalili ku shine abubuwa guda uku za mu yi fuskantu ko kuma zan yi bayani ko zan ɗan yi jan hankali a kai. Na farko, kai matashi da za ka fito wani ɗan siyasa ya ɗau wasu kuɗaɗe tsirarai ya baka ka sha ƙwaya, ka zo ka dinga tayarwa da iyayenka da ƙannanka da yayyanka hankali. Abubuwa guda uku ne zan maka wannan tambayar, sannan kuma zan yi maka wannan bayanin, kai wannan matashin da kake da wannan tunanin.